Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Sanatan Kudancin Kano Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya soki lamirin ƙudurin hana Fulani makiyaya yin kiwo a ko'ina a faɗin Najeriya. A yayin da aka gaza tsayar da takamaiman farashin litar man fetur tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke kirarin ta yi, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu da ta faɗa wa 'yan Najeriya gaskiya game da biyan tallafin man fetur a gwamnatinsa. Wata ƙungiya mai zaman kanta mai lakabin Patriotic Volunteers for Good Governance, wato ƙungiyar 'yan aikin sa kai masu kishin tabbatar da ci gaban ƙasa, na ganin buƙatar da ƙungiyar ƙwadago ke da ita na mafi ƙarancin albashi abu ne mai kamar wuya, la'akari da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayi 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A yayin da Majalisar Dattijan ƙasar nan ta yi wa ƙudurin nan na hana Fulani yawon kiwo a faɗin Najeriya karatu na biyu a ranar Laraba da ta gabata, wasu sanatoci daga yankin arewacin ƙasar nan sun soki lamirin wannan ƙuduri, ganin cewa hakan zai zama cewa kamar an take hakkin makiyayan ne, kuma suna ganin hakan kan iya haifar da wata fitinar da ba a santa ba. Sanatocin da suka soki ƙudurin sun haɗa da sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa wato Sanata Barau I Jibril da Sanata Ɗanjuma Goje da Sanata Adamu Aliero da kuma Sanata Babangida Uba. Tun da fari dai wannan matsala da ake samu da su makiyaya ta samo asali ne tun bayan da aka fara cinye musu hanyoyinsu da suke bi domin tashi daga wannan gari zuwa wannan gari ko kuma zuwa wata ƙasa, wanda ake fi sani da burtali. Sakamakon yin hakan a gwamnatance ko kuma cinye musu burtulan da wasu manoma ke yi ko kuma wani lokacin jagororin garuruwa kamar su dagatai da masu unguwanni kan yi, waɗanda kan sayar musu da burtulan nasu ba tare da samar musu da wata hanyar ba da za su iya bi domin gudanar da zarafinsu na kiwo. Tun da fari wani sanata daga jihar Benue ne mai suna Sanata Titus Tatingazam ya gabatar da wannan ƙuduri ga majalisar, wanda a cikin bayaninsa a yayin gabatarwa da majalisar wannan ƙudurin ya bayyana cewa wannan ƙuduri zai kawo sauƙi ga makiyayan da ma sauran al'ummar ƙasa baki ɗaya, kuma zai rage saɓani tsakanin manoma da makiyaya. Kuma idan aka zartar da ƙudurin za a yi wa makiyayan matsugunni a jihohinsu ba tare da barinsu suna yawo gari-gari ba da sunan kiwo. Sai dai a nata ɓangaren ƙungiyar Miyetti Allah ta yi Allah wadai da wannan ƙuduri, tana mai cewa hakan ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa. Shugaban ƙungiyar na Miyetti Allah Alhaji Adamu Toro ya ce idan za a tilasta wa makiyaya su dawo garuruwansu na asali, to dole ne a tilasta wa sauran 'yan ƙasa su ma su koma garuruwan nasu. Teburin Kowane Gauta ya samu zarafin tattaunawa da sanatan Kano ta Kudu wato Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kan dalilan da ya dogara da su domin na yin suka ga wancan ƙuduri.
Akwai wani ɗan majalisa daga jihar Benue wajen Makurdi kenan, ya kawo ƙuduri akan yana ganin cewa a takaita yawon Fulani musamman masu kiwo a ɓangarorin ƙasan nan. Ya faɗi dalilai da hujjojinsa na suna kawo fitintunu da kuma a koma kiwo na zamani yanda za a yanki wuri a tare su, ba kowace jiha ba hakan ma, sai dai a yi a ɗaiɗaikun jihohi waɗanda suke da alaƙa da irin waɗannan Fulanin. Kasan shi kuma wannan wakilci ne na constitution wanda aka tura mu wakilci al'umma. Sai na ga wayannan abubuwa gaskiya ya saba ma kundin tsarin mulkin ƙasa. Kundin tsarin mulkin ƙasa ya bari ko ina kai yawo, ba wani dalili da za a ce wai a zo a yi wata doka da za ta hana mutane 'yan ƙasar nan yawo iyaka inda suke so. Hasali.
Abin da muke so dai kawai su tsare doka da oda, kawai shikenan.
To yaya wannan buƙata taka ta samu karɓuwa a zauren majalisar?
An ta yin maganganu, daga ƙarshe dai an ba da shawara cewa a tafi karatu na biyu, ma'ana a tura ta wajen kwamiti yadda mutane za su zo su ba da gudunmawarsu a wajen ba da shawarwari, kamar yadda shi shugaban majalisa ya yi ƙoƙarin ganin ya samar da wata matsaya wadda za ta zama maslaha. Yanzu a haka aka tsaya, za a je da wannan doka wajen kwamiti, za su kirawo taron masu ruwa da tsaki, kowa ya zo ya faɗi abin da yake ganin zai zama maslaha akan wayannan rigingimu.
To kana ganin akwai alamun buƙatar ka za ta kai ga biya, ma'ana su kan lamirin da kai kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
To za a dawa wajen majalisa dai a yi, kuma da yawa in dai abin aka yi shi ya saba ma dokar ƙasa, to ai kaga ba zai yiwu a ce mun bari ba. Ba ni kaɗai ba, da yawa sanatocinmu duk sun soka, har shi DSP mataimakin shugaban majalisa shi ma ya soki lamarin. Dukkaninmu ba mu yadda ba. In ma an je an yi abin da ake ganin za a iya yi, na yi imani 'yan ƙasa za su nuna rashin yadda su, za a je kotu kuma dole za a dakatar da ita. Ba yadda za a yi ka hana wani yawo a ƙasar nan na neman abincinsa. Mu ma a ƙasar mu ko kuma a yankin mu, ai da wasu al'ummomin wanda ba daga jihar mu suke ba, sun zo suna yawon su na neman abincinsu, ba mu hana su ba. Sun yi gidaje, sun yi manyan kamfanonuwa, ga manyan shaguna da abubuwa da yawa da suke tafiya, ba mu iya hana su ba. Don me mu ma za a hana wata al'umma jin daɗin ƙasar nan a matsayinsu na 'yan ƙasa?
Wannan yunkurin na Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya farantawa da yawa daga cikin Fulani rai, wanda hakan ya baiwa Isiyaku Autan Kawu Gamarya damar leƙowa domin ya yaba wa sanatan na Kano ta Kudu Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila.
Distinguished Senator Kawu Sumaila abubuwan da yawa Fulanin Afirka, domin abin da ya yi akan wannan majalisa da take faruwa, mutane ne suke so su mai da Fulani 'yan ta'adda. A Fulani abin da Distinguished Senator Kawu Sumaila yake cewa, a Fulani akwai 'yan ta'adda, a kuma Hausawa akwai 'yan ta'adda, a Ibo da Yoruba da Tibi duk akwai 'yan ta'adda kuma. Amma abin da muke so su gane cewa a Fulani akwai mutanen kirki. Don haka mu a madadin Fulanin Afirka muna godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila da miƙewa da ya a majalisa yake jajircewa akan a fitar da haƙƙin Fulani a majalisar ƙasar nan. Yomi yetta Distinguished Senator Kawu Sumaila kuma waɗini Fulɓe fombina birni kuma Fulɓe Afirka gaba go'o moɗon ummoɗon kinnon o dottijo ummoɗon kuma gannon mo du'are iko fooɗi lesdi ndi komo watta mo jajirci e dow Fulɓe fombina birni, mo jajirci e dow Fulɓe Nigeria gaba go'o. Raru Fulɓe fuu ton to ɓe goni, eɓe goodi e nden majalisa dottawa, eɓe goodi e nden majalisa tarayya, amma wala ton ummiɗo wolwi e dow Fulfulde he o Distinguished Senator Kawu Sumaila. Hanko ɗo ummi wolwini Fulfulde, meti e dow Fulfulde. Ngam noon Fulɓe fombina birni gaba go'o moɗon Fulɓe Nigeria fuu nano e Fulfulde nde gurtowoɗon getton o dottijo. Muna godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila akan ƙoƙarin da ya akan Fulanin Afirka gaba ɗaya, ya ƙoƙarin kare musu mutuncinsu da muhibbarsu da kimarsu da darajarsu.
Isiyaku Autan Kawu Gamarya kenan daga yankin Kano ta Kudu. To ba wai ga iya Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ba, shi ma sanata mai wakiltar arewacin Kano kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Barau I Jibril, na ɗaya daga cikin sanatocin arewacin ƙasar nan da suka soki wancan ƙuduri, wanda hakan ya baiwa tsohon SA a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje dama, wato Honorable Shehu Isa Direba, leƙowa domin yaba wa Sanata Barau I Jibril kai irin wannan rawa da ya taka da ganin an dakatar da wancan ƙuduri.
Dole mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa ni'ima da ya mana da ya samar mana da Sanata Barau Jibrin a cikin wannan al'umma tamu, domin da mun samu rashin dace Allah ya kaddara baya cikin mu, to da cutar wadda za a yi mana a majalisa ba mu san iyakacinta ba. Ne kira ga al'ummar arewacin Najeriya gaba ɗaya, musamman su Fulani, da su tashi tsaye su yi masa addu'o'i kuma su yi masa fatan alkhairi, domin wani bil da aka kudunduno shi wanda wani sanata daga Benue, wani Zam, ya kudunduno shi na animal husbandry, wannan bil ɗin inda an bar shi ya wuce, to da shi kenan babu wani Bafulatani da zai ƙara kiwo a wani yanki in ba jihar ba ko kuma garin da yake. Amma Sanata Barau Jibrin, bisa fikira da Allah ya bashi da gogewa da ilimi da yake da shi da dabaru na sanin majalisa, shine abin da yake da amfanin ka tura wanda ya san hanya, ya gano abin da yake na kudindina a cikin wannan kudirin, ya yaƙi wannan kudirin, majalisa ta fatali da wannan kudirin, wanda aka samu nasarar korar wannan kudirin, wanda da an yi nasara kamar yadda na faɗa, da an haifar mana da matsaloli da ba a san iyakacinsu ba. Domin Sanata Barau Jibrin ya ba da misali wata sanata wadda ya ce ga ta nan ba a jihar ta ta haihuwa aka zaɓe ta a sanata ba, ya Ba da misalai wanda suka gamsar da majalisa wanda ya jawo aka kori wannan bil ɗin. Da haka muna gode masa, muna masa fatan alkhairi, kuma muna ƙara masa ƙwarin gwiwa cewa ya sani al'ummar Hausa Fulani suna ganin abin da yake. Allah ya kawo ranar da za mu saka masa.
To wannan kenan. A yayin da aka gaza tsayar da takamaiman farashin litar man fetur a faɗin ƙasar nan tun bayan janye tallafin man fetur ɗin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke kirarin ta yi, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban ƙasa da ya fito ya faɗa wa 'yan Najeriya gaskiya game da biyan tallafin man fetur a gwamnatinsa. Wazirin Adamawan ya yi ikirarin cewa cire tallafin man fetur ɗin duk maganar baka ce, inda ya ce kuɗin tallafin man fetur ɗin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke biya a wannan shekara ka iya kaiwa naira tiriliyan 5 da biliyan 400. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce dama ya faɗi a baya cewa Tinubu ya dawo da tallafin a ɓoye ba tare da sanin 'yan ƙasa ba. Wazirin na Adamawa ya bayyana hakan ne a shafinsa na manhajar X wanda aka fi sani da Twitter a ranar Laraban nan, inda ya ce tun a ranar rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar da ta gabata, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, kuma tun wannan lokaci gwamnatinsa take nanata cewa tallafin ya tafi. Wannan duk magana ce ta baki, in ji Atiku Abubakar, inda ya ce ya yi mamakin da ya ga labarin cewa har yanzu gwamnatin tana iya biyan tallafin ba tare da sanin 'yan Najeriya ba. Wazirin Adamawan ya faɗa a saƙonsa na cikar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shekara guda, da ya ce na buƙaci shugaban ƙasa ya fito ya yi bayani kan tallafin man fetur, ta ya ake shigo da shi kuma ake raba wa 'yan kasuwa, kuma a wani farashi ake siyar musu. Ko a yanzu na san cewa kuɗin da aka kashe a tallafin man fetur ya kai naira tiriliyan 5 da biliyan 400 a shekara ta 2024, wanda ya zarce tiriliyan 3 da biliyan 600 da aka ware a shekarar da ta gabata, shekarar da shi shugaba Tinubu ke cewa tallafin man ya riga ya tafi. Biyan tallafin da yin ƙarya ba abin alfahari ba ne, bai kamata kuma a yaudari 'yan Najeriya da wannan ba, in ji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. To wannan kenan. A nan kuma wata ƙungiya mai zaman kanta mai lakabin Patriotic Volunteers for Good Governance, wato ƙungiyar 'yan aikin sa kai masu kishin tabbatar da ci gaban ƙasa, tana ganin cewa buƙatar da ƙungiyar ƙwadago ke da ita na mafi ƙarancin albashi na naira 494,000 abu ne mai kamar wuya idan aka yi la'akari da halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki bayan da masassarar tattalin arziki ga kuma jigon karyewar darajar naira. Ɗaya daga cikin jigon wannan ƙungiya kuma tsohon sakataren gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Alhaji Usman Alhaji, ya yi cikakken bayani a yayin taron wannan ƙungiya.
Abin da 'yan ƙodago suke tambaya, kamar yadda muka ga sun faɗa, wanda ike wato 494,000 zama shine mafi ƙanƙantar abin da za a bai wa ma'aikata ko ma'aikaci, wanda muka ce muna ga yayi yawan gaske, domin ministan ƙodago ya ce in aka haɗa wannan kuɗi zai zama wato tiriliyan 9.5, wanda a gaskiya mun san wannan ba zai iya yiwuwa ba, saboda kowa ya san kasafin kuɗin Najeriya nawa ne. Babu wannan kuɗin da Najeriya za ta ɗauka ta baiwa ma'aikata kawai. Kuma muna da masaniyar cewar ma'aikata a Najeriya yawansu kalilan ne in ka gwada da sauran 'yan Najeriya, wadda su ma suna da haƙƙi a wannan dukiya ta ƙasa. Ma'aikata duka bana zaton sun kai kaso 5% na mutanen Najeriya. To kaga a ɗauki munƙudan kuɗi irin waɗannan ko fiye da waɗannan a baiwa kaso 5, kuma kaso 99 su ma masu haƙƙi suna kallo ba abin da za a yi musu na taimakawa. Yadda ake gudanar da zanga-zanga na wannan ƙungiyar ƙodago bai kamata ba, saboda suna shafar wurare mahimmai, kamar misali makaranta, su je su ƙulle su ce ba za a yi karatu ba, ko kuma a je asibitoci a ƙulle. Allah kawai ya san mutane nawa suke jikata, wasu ma suke rasa rayukansu saboda irin wannan aiki da ƙungiyar ƙodago take yi. Ba za ka hana sauran 'yan Najeriya nasu 'yancin ba saboda kawai za ka kare naka 'yancin.
Ɗaya daga cikin jigon ƙungiyar 'yan sa kai kenan masu kishin tabbatar da ci gaban ƙasa, Alhaji Usman Alhaji, shi ma wani ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Malam Ahmad Mai Salati, na ganin cewa ya kamata hankalin mai sarar kaba ya koma garina, domin a cewarsa idan ƙungiyar ƙwadago ta yi tsayin daka buƙatar su za ta iya biya kan albashin ma'aikata, to amma ina ga makomar talakawa masu sana'o'in hannu da ma wanda ba su da albashi.
'Yan kwadago suna ta ƙoƙarin yadda za su nemo haƙƙin ma'aikata, wanda a ƙungiyance abu ne mai kyau kuma muna yaba musu. To amma shi talaka kuma ya za a yi da shi? Domin idan ka ƙara ma'aikaci albashi, shi kuma talaka da baya aikin gwamnati sai ya fita ya lebo ya kwadago yake samu, to shi kuma wani irin abu za a yi? Da haka muke yin kira da cewa lalle lalle wannan abin kai ya zamanto ba gudu ba ja da baya da suka ɗauko shi. Muna da kyakkyawa ƙarfin gwiwa cewa ma'aikaci zai samu abin da yake so in dai sun tsaya. To shi kuma talaka shi ma yana da buƙatar a shigar da shi cikin wani tsari wanda za a kirawo gwamnati ko a jawo hankalinta, wanda lalle lalle za a yi wani abu don talaka ya samu sassauci a wannan raɗaɗin rayuwar da ake fama da shi yau da kullum.
Baka ganin su sun yi nasu iya inda suke da hurumi, me zai hana ba za ku yi kira ga sauran waɗanda su kuma suke da kusanci da talakan su ma su yi abin da ya dace?
To abu ne wanda yanzu ake cewa yawa mutuwa ta shigo kasuwa. Dukkan wanda yake da akwai abu ne zaka je ka sai shi yanzu, amma sai ka ga gobe an ƙara masa farashi, sai ka rasa farashin daga ina yake. An ce dala, to dala yanzu ta tsaya, an ce mai mai ya sauko. Yanzu da yan adita sahun nan in ka hau babur ɗinsa ba za su rage maka kuɗi ba. Kaga abu ne wanda yake da buƙatar a kirawo kowa da kowa, a tsaya a ji tsoron Allah, a duba mafakomar rayuwa da talaka da mai kuɗi, duk Allah ne halicce su. To muna buƙatar lalle lalle duk wanda yake da hurumin cewa zai iya rage wani abu wanda ya san in ya rage talaka zai samu sauƙi, muna kira a gare shi lalle lalle ya rage. Sannan muna kira da babban murya ita kanta gwamnati ta tsaya ta dubi talaka, duk abin da ya kamata a yi wa talaka wanda zai samu sauƙi na raɗaɗin rayuwar nan. Muna kira da babban murya gwamnati daga sama har ƙasa, kamata a ce an yi wani abu wanda za a samu sauƙi wannan raɗaɗin rayuwar da ake ciki.
Matsayinku na waɗanda kuke bayyana kanku 'yan gwagwarmaya akan haƙƙin talaka, kuna da wata rawa da kuke taka wurin haskawa su kansu na ƙasan su sassauta abubuwan da suke?
A cikin wannan kiran da zaɓin Allah, a cikin mutum miliyan 10, in miliyan 1 suka samu wannan kiran suka fahimta suka ji tsoron Allah, ai an samu nasara.
Comrade Ahmad Mai Salati kenan, ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan Adam. Shi kuwa Abubakar Suleiman Addani na ganin cewa ba wai rabon kuɗi gwamnatin tarayya ko da jihohi talakan ƙasar nan ke buƙata ba a halin yanzu, ba wai magana ƙarin albashi ke gaban talakan ƙasar nan ba, kamata ya a jingine dukkanin wannan batu a yanzu, a mai da hankali wajen samarwa da talaka abinci a farashi mafi sauƙi, wanda shine abin da ya fi dacewa a yanzu.
Mu muna kira ga gwamnatin tarayya, wannan kuɗi da take cewa za ta raba wa talaka naira 75,000 ba shine fa damuwar ɗan Najeriya ba. Damuwar ɗan Najeriya shine ina abinci zai yi sauƙi, ina abinci yake, kuma abincin nan gashi nan a duniya. Duk ƙasashen da ƙasashen na duniya suke noma, iyanan noman nan sun yi abincin nan ba inda suke kai shi domin su ya wadace su. A ɗebi kuɗin ɗan Najeriya a je a siyo abinci daga ƙasashen duniya a kawo masa, a sayar masa a farashi mai sauƙi, ba ci aka yi a raba masa kyauta ba, amma mu a sayar mana da shi a farashi mai sauƙi. Kuma duk wani batu da wani 'yan ma'aikata suke yawo suke wani ɗaga murya cewa wai a ƙara musu albashi, kana ƙara musu albashi yau kamar ka ƙara wata masiba ce a Najeriya. A siyo abinci a rage yanda albashin da suke da shi a yanzu zai iya sayan su, su je kasuwa su siyo abinci su ci ya wadace su har su samu rara. Shi ma talaka ya je kasuwa ya sai abinci da ɗan leburancin da ya saya ya samu rara. Wannan shine zaman lafiyar Najeriya, kuma shine ainihin abin da za a yi wa talaka ya san cewa iya da shugabanci. Zancen cewa a zo ana wani gina gada ko ana gina wani asibiti ko ana gina wata hanya, duk ba shine abin da ya damu ɗan Najeriya a yanzu ba. In dai shugabanni za su yi wa kansu faɗa, za su yi wa kansu tunani, duk wani aiki da suka san za su wa talaka su dakatar da shi, a nema mana abin da za mu ci. Kuma mu kullum muna kira gwamnati, ba ca muka yi a ba mu kyauta ba, a sayar mana shi a sauƙaƙe. Wannan shine abin da talakan Najeriya yake buƙata, ba yau rabon kuɗi ba.
Abubakar Suleiman Addani kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Da wannan kuma bari shirin namu ya dawo nan jihar Kano domin jin irin wainar da ake toyawa a siyasar jihar. Kanan da gwamnatin jihar ke shan yabo daga wani ɓangaren, inda kuma daga wani ɓangaren take samun akasin haka. Bari mu fara da kalaman Miji Sigam Jingau, ɗaya daga cikin shuhada'un jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda a yau ya shigo domin yaba wa jagoran jam'iyyar NNPP kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kan yadda yake fitar da waɗanda suka cancanta domin jagorantar al'ummar jihar a mabambantan matakai.
Mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutanen karamar hukumar Bunkure sun ce a gode maka domin wannan dan majalisar jiha da ka bawa takara, wani Rabi Hafiz Sharu Gambo, a matsayinsa na sabon dan majalisar jiha wanda yake zaman shekara ɗaya kwallin kwal, amma izo ya sauke wannan kabakin alkhairi. Aka ɗauko manya-manyan motoci a guda huɗu aka raba wa wa'anda suka taimaka a wannan tsarin, aka ɗebo babura aka raba wa wa'anda suka taimaka a wannan tsarin, sannan aka ɗebo kuɗi sama da naira miliyan 30 da wani Abu aka empowerment, aka taimaki mutanen Bunkure. To a madadin mutanen Bunkure, mu ma wannan dan majalisar jiha, wani Rabar Hafiz Sharif Gambo, muna yi maka addu'a, Ubangiji Allah ya riko da hannunka.
Yaushe ka bar ƙaramar hukumar ka ta Birni ka tafi zuwa ƙaramar hukumar Bunkure?
Har kawo yanzu ina ƙaramar hukumar Gwale. So nake ma dan majalisar jiha tawa na ƙaramar hukumar Gwale, Allah ya taimake mu, shi ma yi koyi da wani Rabar Hafiz Sharif Gambo. Mu duk inda abin alkhairi yake muna gurin zamu je kai, ko a ca da aka yi wannan abin alherin, wallahi sai mun fito mun faɗa.
Shi na kan lokacin da ya na abun alkhairin baka gani ba?
Yan karamar hukumar Bunkure, kamar yadda kuka ji daɗi kuka fito kuna addu'o'i, kuna kiɗe-kiɗe, ana al'adu daban-daban bisa wannan gabagen alheri wanda a tarihin Najeriya ma ba taɓa samun ɗan majalisar jiha da a karon farko da ije ya ɗebo motoci manya-manya guda huɗu da babura iya ganin ka ba, ya ɗebo kuɗi ya zo yi wa wannan empowerment ɗin. Saboda haka wannan ɗan majalisar jiha da shi da na karamar hukumar Birni, wannan Sarki Ali da Neji, to sun zama Hassan da Usaini. Fatan da muke, Ubangiji Allah ya wadata mu da irin ku.
To ba wai ga iya Muji Sigam Jingau ba, shi ma dattijo Garba Haruna Gujiya Garin Iya, shugaban ƙungiyar Solidarity Group Development Association ta jihar Kano, ya shigo domin yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sakamakon dakatar da rabon filotai da ya yi a yankin nasu na Gujiya, wanda ya ce wannan shine adalci a halin yanzu.
Kamar yadda muke addu'a, Allah ya kawo mana gwamna mai kyakkyawan hali tare da kantomominsa na ƙananan hukumomi wanda shine ya naɗa su. Wa'annan bayan Allah sun zo ne don su taimaki al'umma. Domin waccan tsohuwar gwamnatin ta yi abubuwan da mutane suka mutu, wasu suka samu paralysis, wasu ga sanan dai a wani hali, wasu suka zama almajirai. Kafin ai wannan, ni kaina nan na san wani unguwa a Katsinawa, ƙaramar hukumar Ungwagwace, mazaɓar Bacirawa. Na san kamar mutum 13, ni ba ɗan garin ba ne, wanda ba sa awo. Idan 'ya'yan sabi ma suka isa aure, mutum ɗaya daga kalan dawa, halawa, wake, su zai saye musu kayan ɗaki irin na yankin. Ran ɗaurin aure a ci tuwo haje-haje, almajiri ya ƙoshe cika robarsa ya tafi makaranta. Amma yanzu bara suke saboda an hana su noma. Kuma tun wannan hawan na farko da aka yi daga Katsinawa zuwa Ringi Road, har yau akurkin kaji ba a yi agun ba. Haka aka yi gaba daga Ringi Road aka kuma kaiwa Falwaya, akurkin kaji ba a kafa ba. Duk an sare bishiyoyin, kwarara hamada ta iya zuwa gaba ɗaya. Daga nan kuma aka miƙe har Garin Iya wajen kilomita 6, ba abin da aka yi a gurin. Kawai an zo an baiwa wasu mutum ɗaya ma, kamar yadda muke samun labari a lan ansabe ɗin, fuloti 300 a gonar wa'ansu, ba ɗan yankin ba, ba gaira ba dalili, haka kawai saboda rashin imanin waccan gwamnatin. Ka tafi ka mutu ma ba abin da ya dame su. Su dai buƙatar su ta biya, ba wai suna yin abin dan talaka, dan ana siyasa dan talaka, amma su ba dan Allah suka yi ba. Yanzu kwaɗayin mu yanzu, kamar yadda kantoma ya ba da sanarwa daga gwamnatin jiha an jingine duk wannan awan, to kwaɗayin mu gwamnan jiha ya sa a yi rubokin, ya kasance an soke ko mai mutum ya kafa a cire, kowa ya mallaki gurinsa a cikin nutsuwa. Mu kuma 'yan ƙauyuka mu ci gaba da addu'a.
Sai dai a daidai lokacin da gwamnatin Kano ke shan yabo daga bakunan irin su Dattijo Garba Haruna Gujiya, shi kuwa shugaban magoya bayan jam'iyyar APC mazauna Saudi Arabia, wato Zaharaddin Jakada, na ganin cewa gwamnatin jihar Kano ba ta talakawa ba ce, ba kuma ta al'umma ba ce, bisa waɗannan hujjoji da ya dogara da su.
Duk irin wayar da kan al'umma da muke yi cewa wannan gwamnati ta Kwankwasiya ba gwamnatin talaka bace ba, ba gwamnatin al'umma bace ba, gwamnati ce wacce daga buhu sai tukunya, gwamnati ce wacce daga dan wane sai dan wance sai dan wance sai wance. Yanzu idan ka ɗauki irin rigingimu da suke fama da su a cikin gida, ka ɗauki Kwankwasiya Saudi Arabia, babu abin da ake yi sai cin zarafin al'umma. To yau wa gari ya waya, yanzu ciyaman ɗin ma akan aikin alhazai ba mu san inda yake ba, sun kore shi daga birnin Makka. Dama mun gaya muku ku dawo tafiya halacci, tafiya ta gaskiya, tafiya APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tafiya ce wacce na san kawo halta mu su suke rama alkhairi da alkhairi, amma Kwankwasiya ba ta rama alkhairi da alkhairi. Kwankwasiya sai dai ta rama alkhairi da shairi. Yanzu ka dubi mutum nawa aka kama waɗanda suka wahalta musu, waɗanda suka tsaya musu, kuma yanzu wai ku fito ku rinka maganganun cewa wai Kwankwasiya wai aƙida, wai Kwankwasiya amana. Ina amana take? Ina aƙidar take? Shi kan shi madugun ba dan aƙida yake ba. Duk wanda ka sani tun daga kan gwamna har kan kwamishinan, babu wanda yake yi dan aƙida, kowa yana yi ne dan abin da zai samu. Amma kai yanzu tsohon ciyaman an ɗauke ka an yi wance kali da kai. To muna kira ga tsohon ciyaman ka dawo. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne mai yafiya wanda zai yafe ma, kuma za mu karɓe ka a APC Saudi Arabia.
Wanda kuma da kalaman na Zaharaddin Jakada shirin namu na kowane gauta ya zo ƙarshe a wannan yammaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi ɗan Sudu. Umma Suleiman Sagagi ke ƙoƙarin sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.